بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1434 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake daidai da 13, a 14 ga watan 7 a shekara ta 2013. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga littafin tafsirin Sa'adi, za mu tashi yau a aya ta 219, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Amma kafin jin ayoyin, ko tambayoyi guda biyu kenan, da wancan tana da alaƙa da wani darasi da ya gabata can a baya kwana uku ko huɗu. Wannan yana cewa, assalamu alaikum warahmatullah, dangane da wannan ayar da aka yi tafsirinta jiya, da ta fi jiya ɗin nan ba ta jiyan ba ce, ice shin tana nuna cewar an yafe waɗannan da suka kai hari ga ayarin Ƙuraishawa? Eh, wannan ya nuna an yafe musu tun daga shi abin da suka yi ɗin Allah Maɗaukaki ya nuna ba komai, domin da wani abu ne da zargi ne zai sauka. Sai zama yadda suka yi ɗin ne aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi kada ya ɗauke shi da wani abu, ba komai, da haka ba su da wani laifi. Wannan kuma yana cewa, assalamu alaikum malam, ga wasu ayoyi da hadisai ina son malam ya warware min su, domin a al'amarin ya rikirkitar da ni. Yace kafin malam, dole ne na baiwa ko to da rubutun nasa dai sai haƙuri, dole ne na bayyana maka cewa, ko in ce kafin nan malam ya ce dole ne na bayyana maka cewa ina son ka don Allah. Sannan ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. To sai ce to ga wasu hadisai da na gani a cikin tafsirin Ibn Kathir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata waladu zina, wa qala fi hadithin akhar waladu zina sharru thalathatin aw sharru thalathati, sharru thalathati idza amila bi amali abawayhi. To sai ce a ƙarshe ina son malam don Allah ka yi mana addu'a akan Allah ya bani ilimi mai amfani duniya da lahira, kuma ya hudo min da hanyoyin samun sa'a da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ina fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara maka lafiya da tsoron Allah, ƙarshe mu gama da duniya lafiya, ya kuma a kuma kan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amin. Shi daga Idris Abdullahi Bamaina. To na farko, as'alullah tabaraka wa ta'ala alladhi tuhibbuni min ajlihi an yuhibbaka aidan. Na biyu, wannan tambaya cewa ga Allah Maɗaukaki a cikin Alkur'ani ya ce mana Allah ta zira waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai, ko wani rai baya ɗaukar laifin wani rai. Kuma sannan ga wannan hadisai da ya kawo guda biyu. A farko dai yana da kyau ka sani asali waɗannan hadisai ba ingantattu ba ne. Da sun inganta dama da shi ne za a tsaya a tattauna. Yawwa, ba su inganta ba, ko ɗaya daga cikinsu babu wanda ya inganta, cewa la yadkhulul jannata waladu zina da kuma cewa waladu zina sharru thalathati, a shine mafi sharri daga cikin mutum uku. Kun san mutum ukun da wa ake nufi? Ana nufin zina ai in aka haihu har aka yi ciki, ai an samu aka ciki kai aka haihu, mutum nawa aka samu? Mutum uku. To wai hadithin yana cewa shi dan ya fi ma har uban da uwar sharri da suka yi zinar.
Wannan ba zai zo daga bakin annabci ba. Yawwa, ko da yake a riwayar da shi ya kawo a nan ya ƙara da idza amila bi amali abawaihi, in yi aiki da irin aikin iyayensa. To in yi aiki da irin aikin iyayensa, shikenan ya zama zani, ba waladu zina ba. Ko waladu zina a matsayin nasabarsa ne, amma shi ma in ya zo ya aikata zina, yanzu sunansa mazinaci. Yauwa, kuma kasancewarsa ɗan zina ne yasa yi zina ba. Yau yana da kyau a fahimci wannan. To wannan mas'alar, na farko dai hadithin Malik ya ambaci hadithin a Muwatta kuma yi inkarinsa, ya ce ba hadithi ba ne mai kyau, don an tambaye shi akan shin ya halatta mutum ya yi itki, ma'ana ya yantar da ɗan zina, tunda galibi in ka ji a da ana maganar zina, bayi ne ma kawai suke. Shi sa har Hindu wata rana take tambaya, yanzu hurrun tazni, ya wadda ba baiwa ba ta yi zina? Saboda al'adar Balarabe shi abin da ya sani an ce zina to bayi ne suke, amma 'ya'ya masu son nasabarsu da asalinsu su kame shi, mutum ba sa kansa cikin irin wani mummunan hali. Yau to shi yasa haka tambayi al-Imam Malik akan wannan, sai yake cewa ya halatta mutum ya 'yantar da ɗan zina wadda baiwarsa ta yi zina aka haife shi, inda baiwa dukiya ce, in ta yi zina aka haife shi, shin ya cancanta, ya halatta in an ce itqu raqabatin mu'mina ya shiga ciki saboda shi ɗan zina ne? Imam Malik ya ce ba abin da ya hana. Yau domin yin inkarin wannan hadisi, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya faɗa a cikin littafin al-Istidhkar, kuma a shi kansa Abu Huraira da aka ce shine mai riwayar hadithin, an tambaye shi yake cewa lam aqul hadha fi man yuhassinu amatahu, ni ban faɗi wannan dangane da wanda ya kange baiwarsa ba, amma abin da na faɗa dangane da wannan shine duk wanda ya umarci baiwarsa ta je ta zina, to shine wannan hadithin zai hau kansa. Kuna a riwayar duka Ibn Abdulbar ya kawo a cikin littafin al-Istidhkar. Sannan Ibn Abbas shi kansa yana cewa law kana sharra thalathati, inda a ce dan zina shine mafi sharri a cikin mutum ukun gaba ɗaya, ma'ana ya fi uwar da uban, inda ya fi su sharri, ya ce to da ba a ce uwar ta jira har sai ta haife shi sannan a jefe ta ba, ko da sai a haɗa gaba ɗaya kawai, tana da cikin matin kafin a haife shi sai a jefe su baki ɗaya. Amma kaga a shar'ance in aka yi ciki ɗan zina, jira ake sai ta haihu, sai a ce a ƙyale ɗan, ita kuma sai a jefe ta. Kaga wannan abin nan ƙwaƙwalwa irin ta su Ibnu Abbas kenan, masu hango cewa wannan abun ta wannan gefen ma ba annabi ne ya faɗi wannan hadisin ba sallallahu alaihi wasallam. Yazid ibn Harun ya rawaito daga Sufyan, daga Hisham, daga Urwa, daga babansa shi kuma daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, tana cewa waladu, an tambaye ta kai akan waladu zina, take cewa ma alaihi dhanbu abawaihi, in ji Aisha, ba shi da zunubin iyayensa, don haka iyayensa laifinsu daban, shi kasancewar an haife shi ta wannan hanya kuma ba shi da wani abu, ba shi ne mai zunubin zinar ba. Shi ne har ta kawo wannan aya da kai ma mai tambaya ka kawo, ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Da haka ashe kenan hadisin bai tsaya inda har zai tunkari ayar ba, ballantana mai tunanin yadda za a fassara shi. Ina fata mun fahimta. Inda maganganun da malamai suka yi a wani wuri shine saɓanin da suka yi, ya halatta ɗan zina ya zama limami ko bai halatta ba? Suka tattauna wannan. Al'imam Malik ya ce makaruhi ne a sa ɗan zina ya zama limamin ratibi, limamin masallaci, kuma ya zama shine ratibi, kullum yana yi mutane sallah. Amma in yi sallar aka bi shi ta yi, ba wai dan ta ɓaci ba ne, amma a ce yau shine liman, shine ya ce a'a, makaruhi ne. Al-imamu Shafi'i ya ce ai saboda limanci yana da alaƙa da sharaf da daraja, a riƙa ana mutum yana gaba ana tunanin cewa ba shi da asali, ba a san babansa ba, maimakon a sa mumine a irin wannan yanayin gwanda a bari. Dukkan malamai da yawa dai sun Abu Hanifa da mutanensa ko ɗalibansa cewa suka yi a samu wani wanda ba shi ba a sa a matsayin limami ya fi. Kun ga duk zancen yana da alaƙa ne da nasaba da mutunci da daraja, ba saboda yana da zunubi ba. Yawwa, shi yasa Ibnu Abdulbar shi da ya karkare maganar yake cewa laysa fil athari warida fi shart al imamati ma yadullu ala mura'ati nasabi.
Babu wani abu daga cikin duk hadisan da suka zo a maganar limancin sallah, babu wani hadisi da ya zo akan a lura da nasabar mutum, waye babansa, waye kakansa, dan asali ne ko dan cikin gari ne, a nan aka haife shi ko zuwa yayi, duk wannan ba cikin sharaɗin limanci. Yawwa, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora maganar limanci akai shine fiqhu da qira'a da salahi, abubuwa uku. Haka Ibnu Abdul Bar ya faɗi, yace abubuwa uku ne: ya fahimci addini, ya iya karatu, yana da ilimi, karatun Alqur'ani ya iya shi, sannan shi a ƙashin kansa mutumin kirki ne, ba a san shi da wani abu da ya ɓata masa ɗabi'arsa da halayensa ba. Ta haka kar a ɗora wa ɗan zina abin da Allah Maɗaukaki bai ɗora masa ba. Allah Maɗaukaki kyauta. To, ka karanta abin? Bismillah, karanta wannan ne ko? Fadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Na tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana ce mana: yas'alunaka anil khamri wal maisir. Mun karanta a baya dama yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fihi, ko? To ga wannan kuma yas'alunaka anil khamri wal maisiri, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayar ka akan alkhamr da kuma almaisir. Alkhamru, abinda ake nufi da ita ko da shi ko ita wannan kalma shine dukkan abin da yake sa maye. Wasu suna cewa suna ne na nau'i na musamman na giya wadda ake yin ta da tsimi, wanda ake daga dabino ko kuma inabi. Wannan shine mashhurin abin da Larabawa suke yin giya da shi da, kamar irin yadda Maguzawa suke burkutu, gero ko dawa a bashi ya tsume sai a khammara shi, in ji abin nan a Larabce. Domin asalin takhmirin shine a bar abu ya nuna. Idan ka ɗauko ka yago mangwaro ɗanye, ba ana ajiye shi, me ake ce masa? A nika shi ko har sai ya nuna ya yi idraki. To ana sa tsumi shi ma a bar shi har sai ya nuna, ya nuna, ya wuce iyakarsa. In ya canza, ya yi wannan tagayyurin, to shine sai ya zama giya. In aka sha sai ya canza hankalin mutum. Shi yasa malamai suke cewa a Larabce khamru ka iya mai da ita daga masdari ko na kalmomi uku, ko daga wannan khammara din. An ce khammara daga ghatta ne, ghatta wato ya lulluɓe. Domin mai tana lulluɓe hankali. Duk mutumin da ya sha giya tana lulluɓe masa hankalinsa, sai zama ba shi da hankali. Kamar yadda ake cewa yarinya budurwa ko mace ta sanya khimari. Mun san khimari, mayafi da yarinya take sawa aka ko mata dai take lullubi da shi. Lullubi sunansa khimar. Ana ce masa khimar saboda me? Li'annahu yasturuha, domin yana suturce mace. Hakanan ana kiran khamru khamran, ko a ce daga khamara. Khamara bi ma'ana khalata, abin da ya cakuɗa hankali. Li'annaha tukhamiru al-aqla, domin giya tana cakuɗa hankali, ya zama cewa a ya rikice. Wannan malamai suka ce ko daga ɗaya daga cikin waɗannan ma'anoni aka sami lafazin khamr. A wasu kuma, kamar da na faɗa da farko, cewa a sa abu ya nuna har ya kai matsayinsa, ya wuce yadda ake buƙata, har ya gurɓace daga taghyirin.
Shi yasa wasu kuma suka ce daga khamira ne. Shi khamira daga idan an bar abu ya canza, ya jirkice, kamar yadda dai ake yin wannan nau'o'i da na ambata mana na inabi da kuma wato abinan dabino. Almaisir kuma suka ce abin da ake nufi da maisir, yawa, kafin mu karasa maganar khamru, don haka malamai suka tattauna, shin tunda mun ji wannan asali, wani nau'i ne na musamman na giya ake nufi a nan, ko ku duk abin da ke sa maye? Ƙaunin jumhurin malamai shine duk abin da ke sa maye sunansa khamru, ba wai iya giyar da ake yin ta ta tsumi ba ita ce khamru ba. Yau ta grape da ake cewa ta inabi, ba iya ita ba ce. Wasu malamai suna faɗin cewa ita ce wannan, sauran kiyasi aka yi. Wasu malamai suka ce a'a, asalin ma komai wanda ke bugarwa ya shiga cikin ƙarƙashin giya ba sai an yi kiyasi ba. Kawai inda ya sunansa muskir to sunansa giya, inda har yana sa maye. Don haka duk abin da ke sa maye to ka kira shi giya, ba shi da matsala. Su abubuwan da ake zuƙa yanzu iri-iri, su ganye ne, ka kira shi ganye, ka kira shi giya, saboda an kalli me yake aikatawa, yana canza ƙwaƙwalwa, yana lulluɓe hankali, yana sa mutum ya yi taɓin hankali. Su sholisho, su kwata da ake cewa, ko kashin kadangare, duk abubuwan da su ƙwaya, heroin, cocaine, duk abin da zai canza yanayin mutum, sawa'un wanda ake afawa a baki ko wanda ake sawa ta sirinji, ƙwaya dai, drugs nan dukkan su haramun ne, ko dan sunan su giya ko dan an yi kiyasin su akan giya saboda suna a sa maye. Tunda suna sa maye, gaba ɗayan su haramun ne. Da fatan mun fahimci wannan. Wannan kuma kaulin shine mafi daidai, cewa duk abin da ke sa maye sunansa giya. Maisir, abin da ake nufi da maisir shi kuma caca haka a dunkule. Suna cewa shi ma daga ainihin kalmar yusur. Yusur shine sauƙi, kasancewar ɗan caca a gabas ko a ɓagas yake so ya samu abu, shi yasa ake sawa abin yusur, domin ɗan kuɗi kaɗan da yake aljihunsa shi zai ɗauka ya sa, sai wani ma ya sa, sannan sai shi ya cinye gaba ɗaya. Kaga ya samu kuɗi a sauƙi, shi yasa ake kiranta maisir, daga kalmar yusur. Yau wasu kuma suna kiranta daga yasar, shine wadata. Wasu kuma suna cewa asali daga abin nan da ake yi na kibau da suke na al'ada da maisir, suna cewa ana nufin raƙumi tsoho, aljazur. Idan aka yanka raƙumi, suna yin wata dabara, sai a yanka raƙumi kashi 10, a kakkasa naman gida 10. Idan aka kakkasa naman gida 10 ko kuma gida 28, gida 28, sai a zuzzuba, a samu abin nan kibiyoyi wanda muke ce kibau ko shine jam'in sosai da Hausa. To sai a rubutu a jikinsu, akwai sunaye, kowace kibiya da sunanta. Guda bakwai ci ne, guda uku faɗuwa ce. Mana duk wanda ya ɗau ɗaya daga cikin ukun nan na ƙarshe to bai ci ba, haka zai tashi, ba za a bashi kaso ɗaya daga cikin naman nan ba. Amma su waɗannan bakwai ɗin haka za a kakkasa. Na farko, in aka zaro sunan mutum, zan gaya mana da suke yi, mai abin nan guda ɗaya to za a bashi kaso ɗaya, mai biyu a bashi kaso biyu, mai uku a bashi kaso uku. Shi yasa suka yi shi 28. Zai tashi a mutum bakwai, shi na bakwai shine zai sami kaso bakwai. Shi yasa suke ce masa shine sahibul qadahil mu'alla. Larabci kana ji ana cewa wane shine mai babban rabo a cikin caca ko makamancin wannan. To yadda ake, sai a sami wani buhu, sai a sa wannan kibiyoyi ko kibau guda 10, kowanne an yi rubutu. Sai mutanen nan guda 10 su kuma dama mutum 10 ake sawa, kowa sai ya zo ya faɗi sunansa, sunanka wane, sai a sa wani mutum wai amintacce, mutumin kirki, wai baya cuta, sai ya gaure kibiyoyin a cikin buhu, sai ya ce da sunan wane, sai ya sa hannunsa ya gaura ya gaura, sai ya zaro guda ɗaya. In ya zaro sai a duba a karanta, to wannan wanda aka ciro da sunansa, sai kuma a duba sunan mai aka rubuta, nau'in sunan daga cikin kibiyoyin, kowanne dama da sunanta, yana da suna da daɗaɗɗe na Larabci, ban riƙe su ba, sun faɗa sun kawo. To idan wannan ka ɗauka kana da kaso ɗaya, to sai a ce kaso ɗaya na naman sai a baka. Idan kuma ka ɗauki ɗaya daga cikin na ukun nan na ƙarshe, wanda ba komai kenan ko, Yawwa, to shi kuma sai a ce ba za ka samu rabo ba, kuma kai za ka biya kuɗin raƙumin. Sai waɗancan sai su tashi da shi wannan nama, wannan shi kuma bai samu komai ba. To wannan shi suke cewa maisir. Haka a tsohuwar al'adar Balarabe haka suke yi. To Allah maɗauki yake faɗi nan, ana tambaya akan wato alkhamr da kuma almaisir, menene hukuncin su? Ina ji yanzu mun fahimci wancan da wannan. Yawwa, to kul, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka ce musu fihi ma ithmun kabirun, a cikin su waɗannan abubuwa guda biyu, da giya da kuma wannan cacar, akwai ithmun kabirun, zunubi babba ko laifi babba ko cancantar uquba mai girma. Duka malamai sun faɗi waɗannan kalmomin. Yawwa, wa manafi'u linnasi, da kuma wani amfani ga mutane, ma'ana mutane suna amfanuwa, sannan kuma mutane suna cutuwa. Akwai cuta, akwai kuma amfani. A wata riwayar da Hamza da Kisa'i, ko ba riwaya ba, kira'a nake so in ce, Hamza da Kisa'i sun karanta ithmun kathirun, ba ithmun kabirun ba. Yau mun san da Alkur'ani lokacin da aka saukar da shi asali babu ɗigo, ko ba ɗigo, haka yake asali babu ɗigo. Daga baya a zamanin Suleiman ibn Abdulmalik ya umarci Hajjaj ya samu wasu malamai suka zo su suka yi wannan ɗigo-ɗigo akan a harufan Alkur'ani, har aka gane harafin ba'un yana da ɗigo ɗaya a ƙasa, harafin ta'un yana da ɗigo biyu a sama, harafin sa'un yana da ɗigo uku a sama, jimun ɗigo a ƙasa, kha'un ɗigo a sama, ha'un ba komai. Haka duk daga baya aka yi wannan. Amma su Larabawa wanda suka san Larabci, ana sa musu Ƙur'anin nan a gaba tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗayan su duk sahabbai sun iya karanta shi ba tare da wannan kuskuren ba. Kun ga wannan wani abu ne wanda idan mutum ba Balarabe ba ne ba zai fahimci abun ba. Yawwa, to don haka ba mamakin an samu wannan bambancin ƙira'a. Hamza da Kisa'i suka karanta fihi ma ithmun kathirun wa manafi'u linnasi, amma sauran malaman masu karatun Alqur'ani, makaranta masu riwayoyin Alqur'ani, sun karanta fihi ma ithmun kabirun, ɗigon ba'un ɗaya a ƙasa da kuma ya'un in an matsa gaba kaɗan. Shi kuma wancan kathirun, kaga ɗigon sa'un ɗigo uku a sama, sannan ya'un kuma tana nan har yanzu bayan sa'un. Da fatan mun fahimta wannan gwargwadon da suka abin har suka tattauna, shin akwai bambanci a wajen ma'anar ko ba bambanci? Da bambanci. Suka ce idan an ɗauki ƙira'ar kabiru, to ana kallon abin ne ta ɓangaren kaifiya. In kuma aka kalli abin aka kasu abin nan ƙira'ar kathirun, ita kuma tana magana ne ta ɓangaren kimiyya. Kimiyya ma'ana adadi. Yawa, akwai zunubi da yawa, shine kathiru. In kuma aka karanta zunubi da girma, sai kuma nan ana kallon girman laifin da mutum ya tara ne idan ya sha giya. Haka nan idan ya caca. Kaga yanzu har ma malami, wani malami yake cewa idan muka lura yadda giya take, in an zo fassarar ithmun kathirun din, za ka ga cewa ana zancen adadin sau da yawan da mutum ya sha. Duk yawan da ka sha, duk yawan zunubin da kake sake samu. Domin musamman giya da cacan suna da wata ɗabi'a da ake cewa addiction. Kun san addiction? Sabo ya kama jikinka. Idan har mutum ya saba da shan giya, to zai wahala ya iya dainawa. Kaga ko kullum kuma ya sha, to zai samu zunubi. Don haka ithmun kathirun zai ta zuwa, ya ta zuwa, ya ta zuwa. Haka nan wanda ya saba caca, kullum tunaninsa zai ci nasara saboda jiya ya ci. Don haka zai koma gobe, zai koma jibi. In ka zo kai masa wa'azin ya daina, kila fa zai je faɗi. Sai yana zaune haka kawai sai tuno la'alla fa shine zai ci, bari ya je kawai ya sa kuɗinsa. Da haka sai ya je sake sa kuɗin, sai a sake yi, wata ran ya faɗi, wata ran kuma ya ci. Saboda ita ma tana da nata kama zuciyar da ake kira addiction din. Ina jin kun fahimci abu. Yawa, da haka kowanne zai ɗauki nasa fassarar, in kabirun in ma kathiru. Da ya ce wa manafi'u linnasi, da kuma amfani dai ga mutane. Me amfanin giya? Me amfanin caca? Amfanin da ake samu bai wuce mutum ya ji daɗi a lokacin ba, don masu sha suna cewa tana wai tafi da baƙin ciki. In mutum ransa ya ɓaci, hankalinsa ya dugunzuma, an ɓata masa rai, ya dawo gida ko kuma a waje kafin ya dawo gida, wai in ya sha sai baƙin cikin ya tafi. Kuma amma kaga wannan wani abu ne ai temporary, ko kana gamawa Abin ya tafi, za kuma ka tuno bakin cikin kuma dai sai ya sake dawo. Kaga dai ba a yi komai ba. Yawa, amma dai su masu shan suka ce daga cikin amfaninta akwai wannan, akwai tarab da mutum ke samu, wani enjoyment, wani jin daɗi da annashuwa. Dama annashuwa ai da Hausa haka muke cewa ko? Daga nashuwa ne. Nashuwa shine daɗi da mutum yake ji a kansa da Larabci. Yawa, wani daɗi da zai mantar da kai wata damuwa. Hakanan kuma maisir amfanin shine kawai mutum ya samu kuɗi a bagas, bai sha wata wahala ba, ba aikin sisi ba na kwabo, amma kawai kuɗi ya zo masa. To banda wannan sai cuta. Cutar kuma fa da ake samu, sai wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. To malamai suka tattauna akan shi ithm ɗin me ake nufi. Wasu sun ce in an ce ithm, menene ma'anar ithm? In an ce zunubi ake nufi, to ai an game mata hukunci kenan cewa haramun ce. Tunda kuma gashi malamai suna tattauna cewa asalin haramcin giya ba a wannan ayar ya zo ba. Zan zo mana magana akan wannan matakan da aka bi na haramta giya. Wanda suka ce ithm ake ana nufin zunubi, suka ce a ashe kenan ya nuna in dai zunubi ne to ta zama haramu. Dama kuma Allah madauki ya faɗa: qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batana ko wal ithma wal baghya. Kaga ya faɗi wal ithm, ashe kenan ithm tunda an haramta shi, ashe kenan nan ba zancen cuta ake ba, zancen zunubi ake. Da haka kenan wasu suka ce wannan ayar ita ce ita ma dalili ne akan kawai an haramta giya. Wasu kuma mashhurin jumhurin malamai abin da suka tafi gare shi shine haramcin giya ya ɗauki matakai guda uku. Ya ɗauki matakai nawa? Guda uku. Kun sha jin waɗannan. Yawwa, wasu malamai kuma suna ƙarawa da wata maganar, suna cewa ayoyi guda huɗu ne duk Ƙur'ani suka yi magana akan giya. Aya ta ɗaya ta halatta shan giya, har ma an zo da ambatanta a matsayin wata ni'ima da Allah ya mutane. Wannan a Suratul Nahl kenan: wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna sakaran wa rizqan hasana. Sakaran shine maye. Da haka na nufin daga dan dabino da kuma inabi kuna samun abin sa maye. Wannan kuma Allah madauki yana faɗarsa ne lokacin da ke lissafa ni'imomin da yawa ɗan adam. Shi yasa a Suratul Nahl ambatan halacci ne aka faɗa. Sannan sai aka samu aya ta biyu, ita ce wannan da muke magana a kai, ayar da ta yi gitta alamar za a haramta, ta yi magana akan akwai amfani amma akwai cuta. To ita ce wannan: yas'alunaka anil khamri qul fihima, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi. Sai zama ba a yi batti an yanke hukunci cewa wannan abu haramun bace kuru-kuru, amma faɗi cewa akwai amfani, akwai rashin amfani. Shi yasa tun lokacin da aka yi wannan, da aka saukar da wannan aya, wasu sahabbai tun daga nan suka ce kai, duk abin da ko Allah zai ce akwai abin laifi a ciki, akwai cuta a ciki, to wannan mu bashi mu rabu da shi. Sai wasu suka bari, wasu suka ci gaba da sha, tunda ba a yi nassi kuru-kuru akan a haramcin ba. Aya ta uku ita ce ayar da mana'athu, ay mana'atil khamra fi waqtin duna akhar, ayar da ta zo ta hana shan giya a wani lokaci ba a kowane lokaci ba. Ita ce wace aya? Ta Suratu An-Nisa: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ya ku wadanda suka yi imani, a kada ku kusanci a masallaci ko wurin sallah, kar ku kusanci sallah a lokacin da kuke cikin maye. Shine wa antum sukara, jam'in sakran, kuna cikin maye, kar ku kusanci sallah. Kaga wannan an hana ta a lokacin sallah, amma bayan sallah fa ba a haramta ba a zahirin wannan aya. Yawwa, to daga baya kuma sai Allah Maɗaukaki ya saukar da aya: ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Shikenan aka rufe babin giya, ta zama haramun da ita da caca. Yau wannan jerin haka malamai suka ambata. Malam Muhammad Rashid Rida a cikin littafin tafsiri da ya karasa na Almanar na Muhammad Abduhu malaminsa, ya kawo abubuwa da yawa na cuta, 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 cuta da ake samu ta giya.
Ba duka littafai za ka samu wannan maganar da ya kawo ba, tana da muhimmanci. Wanda ya samu littafin zai fa'idanta, ko lakca za ka yi akan cutar da giya take yi, wannan zai yi maka amfani. Ka samu Tafsirul Manar wanda Muhammad Rashid Rida ya karasa na Muhammad Abduhu, za ka fa'idanta. A zamanance ya kawo cututtukan da take haifarwa na saboda suna cewa ita in mutum ya sha giya, shi alcohol lokacin da aka sha shi, a kafin jiran lokacin da zai har koda ta tsaftace abin da zai zama fitsari ya zama fitsari, da gaggawa ake yi, nan da nan yake shiga jiki. Shi yasa mai shan giya nan da nan yake yawan fitsari. Kun fahimci wannan? Ba a ɗaukar lokaci. Sun ce kowane minti 90 ounce ɗaya ake juya shi, ba a shan wahala. Don haka nan da nan sai ka ga mutum ya tafi fitsari, kuma abin na alcohol ɗin tacaccen ya shiga cikin jini. Duk ko abin in wannan ko abin yana shiga jikin jini, yanzu nan zai tafi ƙwaƙwalwa, sai ga wato hankali ya juya. Yau wato tana da wannan saurin, tana kuma saurin canja wa mutum yanayin jikinsa. Ɗan shekara 40 sai ka ga fatarsa ta kwaikwaye ta koma ta ɗan shekara 60 saboda shan giya. Baki ya lalace, har fuska ta juya, kamar wani ma ana samun baki kamar ya ɗan karkace. Duk ana samun irin waɗannan tashwihin sura saboda yawan sha, banda abin da yake lalata. Don haka sunanta na ummul khaba'ith nan daidai ne. In kuma aka shata ta ɓata hankali, an yi hasarar dukiya, ta lalata lafiya, kuma hankalin mutum ya tafi, zai iya duk kuma abin da yake da haram ne zai iya aikata shi, zai iya kisan kai, zai zina, zai duk abin da aka hana shi, saboda yanzu hankali ba shi da shi. Allah ko ya ɗora shari'arsa akan mai hankali, to ga wannan ba shi da hankali. Kun fahimci waɗannan abubuwa? Don haka akwai abubuwa dai masu fa'ida da idan mutum ya karanta a likitance da kuma a addinance a wannan littafin da na ambata mana zai amfani. Yanzu mu koma mu ci gaba da littafin Malam Sa'adi. Yace ai yas'aluka ay ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, ai mutane ko almu'minuna muminai suna tambayar ka an ahkamil khamri, dangane da wato hukunce hukuncen wato giya, wal maisir da caca. Wa qad kana musta'malaini fil jahiliyya, dama da wannan giya da caca sanannun abubuwa ne a jahiliya, ana yawan su domin kasancewar ba shari'a. Balarabe a da a jahiliya ba abin da ya sani irin ya more ya ji daɗi. Lokacin ba su da wani abu illa a zauna a daba. In an je da rana an yi aiki, din da dama ba manoma ba ne, ba su da ƙasar noma, kasuwanci ne, za a je Sham a samo aikin shekara a dawo, ko idan masu zuwa aikin haji Ka'aba sun zo an yi kasuwanci an samu kuɗi. Da haka kuɗin yana nan in akwai, in mutum mai kuɗi ne, kawai sai a je a so giya a sha a ƙoshi, 'yan mata su yi ta rawa, shi ke nan abin da Balarabe ya sani da kafin zuwan musulunci. Kuma idan mutum ya sha sai ta canza masa hankali, har a wani baiti na Hassan yana cewa wa nashrabuha fataj'aluna mulukan, muna shanta sai ta sanya mu sarakuna. Ma'ana kana sha kawai sai ka ji ka koma sarki, ka faɗi abin da ka ga dama, ka zagi wanda ka ga dama. Yace to da haka suke, kawai kowa sai ya ji in ya sha ta zai komai. Yace wa usdan la yunahnihuna liqa'u, ko kuma ta mai da mu zakoki wanda ba ma tsoron haɗuwa da kowa. Ma'ana abin nan ba ta kaffin mu, shine yunahnihu, ba ta tsoratar da mu daga haɗu, saboda kawai ka sha sai ka ga zaka iya karo da kowa, ta ɗauke maka hankali. Haka sanannen abu ne a jahiliya. Kasancewar kuma mutane sun saba da shanta ana jin daɗinta, shi yasa malamai suka ce yana daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi tadarruji wajen haramta ta. Me tadarruji? Bin abu mataki mataki, gradually, ai wannan sannan ai wannan, ai wannan sannan ai wannan. Yana daga cikin abubuwa masu amfani ilmantar da mutane, musamman mutumin da ya saba da abu ya kama masa jiki, ya saba da shi, to ka bi matakai wani bayan wani, mai sauƙi, mai sauƙi, mai sauƙi, sannan a zo mai tsanani, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bi ta wajen wannan haramci din. Mun san akwai hadisai dai da dama akan wannan kissa, har nan da aka yi haramci na ƙarshe na fahal antum muntahun, Umar ibn Khattab yake cewa intahaina rabbana, haka nan sauran muminai, intahaina rabbana, ya ubangiji mun hanu, mun hanu. Domin Umar yana cikin waɗanda suka yi ta bi suna roƙon Allah, ya Allah ka saukar mana da aya wadda za ta warkar da mu akan harkar giya ɗin nan, saboda wasu suna sha suna maye, wasu kuma sun daina sha, to abin akwai buƙatar a gane shi.
Ƙuru-ƙuru a gane ina ne za a halatta ne a ci gaba ko za a haramta. To han ana ta wannan matakai, Umar yana ta addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ayoyin nan, har da ƙarshe aka saukar da wannan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya zama kuma Allah madauki ya gaya musu illar abu, illar ga ta nan: inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Sai Allah ce fa hal antum muntahun, ko kun hanu? Dama abin da shaidan yake so ya amfani da giya da caca shine ya sa muku me? Ya sa muku adawa da gaba a tsakaninku, ya hana ku zikiri. Duk mutumin da zai sha giya ba zai iya zikirin Allah ba. In ya buɗe bakin, tunda ba hankali, zai iya zagin Allah maimakon ya zikirin Allah. Ko shi sa aka samu a lokacin an samu wasu wanda yana wani yayi mutane sallah, ya juyo ya ce in ƙara muku, ya karanta aya, ya kai adadin raka'o'in. Kaga wannan ya nuna hankali babu. To tun daga nan aka saukar da ya kar ku kusanci sallah a lokacin da kuke cikin maye, a kamar da yake cikin wato wasu daga cikin waɗannan riwayoyi da suke magana akan wannan. Wallahu alam bisawab. Mu ci gaba. To shi ne sai yake cewa mu'minai suna tambayar ka dangane da giya da caca, wa qad kana musta'malaini fil jahiliya wa awwal islam, haka nan a farkon musulunci duk ana amfani da su. Fa ka'annahu waqa'a fihi ma ishkalun, kamar dai cewa akwai wani iskali, akwai wani rikici dangane da waɗannan abubuwa. Fali hadha sa'alu an hukmihima, don haka suka tambayi hukuncin waɗannan abubuwa guda biyu. Fa amara Allah ta'ala nabiyahu, sai Allah ya umarci annabinsa, an yubayyana lahum manafi'ahuma wa madarrahuma, cewa Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu amfanin giya da caca da kuma cutar da giya da caca suke haifarwa. Liyakuna zalika, domin wannan ya zama muqaddimatan li tahrimihima wa tahtimi tarkihima, domin ya zama muqaddima ce da shimfiɗa da za a yi a haramta wannan abubuwa guda biyu. Ma'ana kamar shimfiɗa ce na za a zo fa a haramta da kuma a hattama. Tahtimi shine a rufe ƙofar abu, yawa a kai ƙarshe, a yanke hukunci a kansa, shine ya zama na ƙarshe, ya zama ya lazimci mutum dole wato ya bar shi. To sai fa akhbara, sai Allah maɗauke ba da labari anna ithmahuma wa madarrahuma, cewa zunubin su ko laifin da ke cikin su da cutarwar, wa ma yasduru minhuma min dhahabil aqli wal mali, da kuma abin da suke haifarwa na tafiyar da hankali da dukiya, wasaddi an zikirillahi, da tankwabe mutum da hana shi zikirin Allah, wa ani salati, da kuma toshe hanyar sallah gare shi, wal adawa, da samun gaba da kiyayya tsakanin mutane. To wannan irin laifin da ake yi akbaru mimma yadhunnunahu min naf'ihima, ya fi girma fiye da abin da suke zato na amfani. Menene amfanin? Shine me ya ce? Min kasbil mali bit tijarati bil khamri, ta hanyar samun dukiya ta hanyar sai da giya. Don mafi mutumin da ya fi kowa amfanuwa da giya shine mai sai da ita, ko yawwa, tunda zai kawo mutane su yi tatil, su sun rasa kuɗi, shi ya samu, ko ba haka ba ne? Kuma zai ɗauki wannan kuɗin ya sake sarowa su sake saya, shi yana ta yin kuɗi, su kuma suna ta rasa kuɗi. Yawwa, ba wani abu da zaka samu banda wannan ɗin. Yau ba kamar abinci ba ne da zai gina ma jiki, banda kuma cututtukan ma da take jawowa. To shine sai yake cewa, ina ne? Wal baghdha yau bi tijarati bil khamri wa tahsilihi bil qimar, da kuma samun kuɗi ta hanyar caca. Yawa, za a yi caca a samu kuɗi haka kawai a bagas. Wa tarab, da kuma wato murna da farin ciki da mutum zai samu, lin nufusi, ga rayuwa, inda ta'atihima, lokacin da mutum ya sha giya ko kuma ya caca. In mutum ya caca ya ci, ka tambayi zuciyarsa ya yake murna, akwai murna ko ba murna? Farin ciki sosai za a je a yi ta yi. Yawwa, wanda kuma ya sha giya dama haka zai ta jin daɗinsa, domin duk wani abu da zai dame shi na rayuwar duniya tafiya yake. Saboda me? Saboda an cire hankali. Dama mai hankali shine yake jin raɗaɗi a zuci, mai hankali shine yake jin abin duniya ya dame shi. Me yasa yara ba su san wata damuwa ba? Saboda ba hankali. Yaro ba ruwansa da wata damuwa. An yi rasuwa a gidansu yana ta murna, yana tsalle, bai san me aka yi ba. Wannan shine kimmar rashin hankali. To kaga idan mutum ya sha giya, an cire hankalin nan, ya dawo daidai wannan. Zai iya samun mutane an yi rasuwa ana ta'aziyya, ya ma musu murna ya wuce, bai san me ake yi ba. So kaga ashe babu hankali. Yawwa, Allah maɗauki ya sauwaƙe. To shine sai yake cewa wata sali wa tarabu lin nufusi inda ta'atihima, ya ce wa kana hadha al bayanu zajiran lin nufusi anhuma. Wannan bayani kuwa da aka yi a wannan aya ya tsoratar da rayuka daga waɗannan abubuwa guda biyu, li'anna al aqila, domin ku shi mai hankali, yurajjihu ma tarajjahat maslahatuhu, me yana fifita abin da maslaha ta fifita shi. Duk abin da yake akwai maslaha a cikinsa, za ga mai hankali shi yake bi. Amma mara hankali fa, Ba kuna ba da labarai ba irin wannan? Ni ban taɓa gani da ido na. Za ka ji ana cewa an ga wani ɗan wiwi ko ɗan ƙwaya ko yana tafiya, ya ga awaki, ya tsuguna ya ce, "Ina kwanan ku?" Kaga wannan ya nuna maka bai san a wace duniya yake ba. Yawwa, ai ana ba da labarin hako. Yawwa, Allah maɗauki ya sauke. To kaga ba zancen hankali. Hankali shine dama zai maka tarjihin wani abu, ya ce abu kaza akwai maslaha, abu kaza kuma babu maslaha. Amma in babu hankali, ba abin da ba za a yi ba. Wa yastanibu ma tarajjahat madarratuhu, kuma ya nisanci duk abin da wato a maslaha ko kuma cutarwarsa ta rinjaya. Idan maslaha ce ta rinjaya, nan zai bi in yana da hankali. In kuma mafsada ce ta rinjaya, sai ya bar wannan abin ya koma gun maslaha. Kun san maslaha dai da mafsada ko? Abin da ake nufi, duk abin da yake akwai alheri, akwai amfani, shine maslaha. Duk abin da babu alheri, ba amfani, sai cuta, shi ake cewa mafsada, barna. Yawa, kaga idan mutum yana da hankali, zai bi abubuwan da ko ya amfani da abin da amfaninsa ya fi yawa. To nan Allah mulki ya ba mu labari, Allah ku baya ƙarya, manzansa baya ƙarya, cewa giya da caca amfaninsu ko cutar da ake samu ta hanyar su ya fi amfanin yawa, in ma kuna tsammanin akwai amfani. Kun ga amfanin da muka tashi lissafa shi ɗan kaɗan muka faɗa. Da za mu ba wa mutane homework, kowa ya je ya binciko amfanin giya, ba abin da za ka samu amfani dai, amma cuta za a iya cika littafai akan cutar da giya take jawowa. To ko wannan ya isa, ko babu nassi, duk abin da zai cuce ka kai amfani da shi bayan kana da hankali, ka aikata haram. Allah kyauta. To shine sai yake cewa kuma walakin lamma kanu qad alifuhuma, yayin da mutane sun saba da su. Alifu ba allafu ba ne, alif. In an ce alifa, ka saba da abu. Yawwa, alifuhuma, sun saba da su. Wa sa'ubat tahtimu bi tarkihima, a yanke hukuncin kat, a tsaye da amfani da su gaba ɗaya, a haramta, yayi wahala, zai wa mutane wahala. Awwala wahalatin, a karan farko a zo a ce to daga yau kada kowa ya sake sha, za a shigar da mutane cikin wani haraj. Kila wasu su ce, "Kai, yanzu wannan abin da muka saba shekara da shekaru muna yi, sai a zo yau a hana mu." Wani sai ya bar musulunci saboda wannan. A farkon musulunci fa nake magana, kun gane zancen? Idan mutane yanzu misali mutum ya shekara 40 bai taba jin an ce wannan abu ba kyau ba, sun saba, ya zama musu jiki, kuma yana da wahalar bari. Abu mai wahalar bari irin maye, dan baka sha ne shi yasa baka san wahalarsa ba, in ji yadda masu shan suke faɗi, yana da wahala ka daina. To idan mu abu mutum a hankali ba wajen matakan hana shi din ba da dabaru, abu wannan hanya, abu wannan hanya, rana ɗaya idan ka zo ka ce masa, "To za fa ka shiga wani addini daga yau ba wannan," sai ce a shi gaskiya duk addinin da zai hana shi shan wannan ba zai daina ba, zai shige shi ba, saboda bai san addinin ba. Kar ka kalli cewa musulmi ya ga rashin girman musulunci, a'a, shi wannan bai musulunta, bai daɗe da musulunta ba, don haka cikin sauƙi zai iya watsi da musuluncin saboda ya zauna akan ci gaba da abin da ya saba sha. Allah ya sauke mana idmani. Idmani shine wannan abu da muke faɗi cewa bin nan abu ya kama kanka ya zama ka kasa daina shi, wato addiction, shi ake ce mai idman da larabci. To shine sai ke cewa qaddama hadhihi al-ayata muqaddimatan lit-tahrim, ko qaddama hadhihi al-ayatu muqaddimatan lit-tahrim, sai wannan ayar ta zo sai ta yi shimfiɗa ga haramcin da za a zo a sa, wato haramci daga baya. Mun gane wannan? Sai ke cewa allazi zakarahu fi qawlihi, wanda Allah madauki ya faɗi, wato haramcin da aka faɗe shi a inda Allah madauki ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, ila qawlihi, har inda yake cewa fa hal antum muntahun. Yace wa hadha min lutfihi wa rahmatihi, wannan yana cikin tausasawar Allah da rahamarsa da tausayinsa, wa hikmatihi, da hikimarsa. Wannan nuna mana wato Allah subhanahu wa ta'ala rahamarsa da tausayinsa ga ɗan adam wallahi tana da yawa, ta yadda babban abin da yake so a gunka shine ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka shigo wannan addini. Kun gane wannan abu? Saboda kada mutane su kyamaci addini, ya bi waɗannan matakan wajen haramta giyar.
Domin da an sa karan farko kawai a daina, lura da sabon da mutane suka kila sace ba za su musulunta ba. Yanzu misali, mutum ya zo zai musulunta a gunka, ya zo karɓar la ilaha illallah, ya yarda da musulunci, kai masa sharhin la ilaha illallah ma'anarta ba abin da cancanta a bauta masa sai Allah, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, duk ya ce ya yarda ya karɓa, za a yi sallah, za a yi azumi, za a yi duk waɗannan, ya yarda ya karɓa. To in ya saba da shan giya, kace to amma daga yau kuma ba giya, in ka gaya masa wannan a introduction ɗin ran da zai musulunta, in wanda ya saba ne kuma ba zai iya daina ba, sai ya dim, kila ma ya ce to zan je in dawo, zan yi shawara, wala Allah kuma ba zai dawo ba. To idan kai mai wa'azi za ka yi amfani da hikima, irin waɗannan abubuwan sai ka ƙyale su a ranar musuluntar mutum, kar ka gaya masa su. Ba yaudara ba ce, mun gane, ba wata ƙiya ba ce, amma rarra shi ne in ya shigo ciki to zai fahimci daga baya hukunce hukunce ne, ba aƙida ba ce, hukunce hukunce ne. Daga baya yana gamsuwa da su kuma insha Allah zai bari. Yana jin daɗin musuluncin nan, daɗin karanta Fatiha, daɗin sallah tare da jama'a, yan uwantaka. Kuma sai daga ya je zai sha, sai a ce to wannan fa gashi zai cutar da kai kaza da kaza. Duk da in halin akwai haka, wanda kuma ya fahimci abin, wani kuma za a gan shi imaninsa ran da ya zo kaf ɗaya zai zo ana cewa to giya fa babu zina, sai ai ni na bari ma tuntuni tunda na san musulunci ba su. Ana samun waɗannan. Yawwa, to gwargwadon yadda mutum yake, gwargwadon sa haka ake bin sa. To haka Allah maɗaukaki, saboda tausayin da yake mana da kuma hikimarsa, idan Allah ya amfani da wannan hikimar wajen bin mu a hankali, dan mai wa'azi ba zai hikima ba? Mun fahimci abin? Yawwa, to shine sai yake cewa wali hada lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, qala Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar radiyallahu ta'ala anhu sai yake cewa intahaina intahaina intahaina, wata ruwa intahaina rabbana, intahaina rabbana, ya ubangiji mu mun hanu, mun hanu kuma mun batta har abada. Shikenan aka rabu da ita. Sai ce fa ammal khamru, ya ce to ita giya, ya ce fa huwa, nan ya kawo mana ta'arifinta, fa huwa kullu muskirin khamara al-aqla, shine duk wani abu mai bugarwa wanda ya cakuɗa hankali, shine khamara al-aqla, wa ghattahu, kuma ya suturce shi. Nan abubuwa biyu ne. Wancan khamara daga cakuɗawa, mun yi magana sa ɗazu. Shi kuma wannan ghattahu daga khammara, lullubewa. Yawa, wancan kuma daga khamara. Ma'ana duk abin da ke cakuɗa hankali, ya gurɓata hankali, ya zama hankali ya juye, to sunansa khamru. Ko kuma ya lulluɓe hankali, ya zama ba a ga hankali ba, ko hankali bai ga duniya ba, ballanta na yi aiki, kaga babu shi kenan, ya zama sai a yi rashin hankali. Ya ce min ayi nau'in kana, ta kowanne irin abu ya kasance, duk abin da ya zama ya sanya ya ɓoye maka hankalinka, hankali babu shi ya tafi, ko kuma ya cakuɗa maka shi baka san me kake cewa ba, to sunansa giya. Ya ce wa ammal maisir, amma ita maisir, ya ce shi ma kuma wannan tarifin shi ma yana da amfani, saboda hukunci abin nan ya fito da asalin lubbin abin da ya kamata ka fahimta ne, ma'ana tsagwaron abin da ya kamata ka fahimta na ma'anar giya. Ba kai ka tsaya kawai fasali da kaza da kaza da suna, a'a, duk abin da ya shiga wannan sifar to sunansa giya. To haka maisir kuma shi ita ma ga sifar ta babba, ba iya asalin ka dubi asalinta daga yusur daga me ba, ƙyale wannan kawai, asalin kalmar luga ne. Nan kuma ya ce fa huwa kullu al mughalabati allati yakunu fiha iwadun min at-tarafayn, shine dukkan rinjayen da shine mughalabat, wannan ya rinjayi wannan, wannan ya kada wannan, shine ai mughalaba ko ku yi kokawa, wannan ya kada wannan. To wannan ba ta kokawa bace, ta tsere ce ko ta kuɗi ce, wannan ya sa wannan, wannan ya sa abu. Shi yasa kuma shi yasa yake cewa allati yakunu fiha iwadun min at-tarafaini, wanda za a sami a musaye wani abu daga kowanne ɓangare. Mutum biyu za su yi caca, kowa sai ya sa kuɗi, ko wannan ya sa nasa, wannan ya sa nasa, sai a yi, sai ɗaya ya cinye, ɗayan ya hasara, to wannan sunanta caca. Yawwa, amma idan wani ne daban zai zo ya sa wani abu, kai baka sa ba, wancan ma bai sa ba, wani ba shi da alaka da ku, sai ya zo ya ce na sa abu kaza ₦10,000, duk wanda ya ci kaza za a bashi, to wannan ba caca ba ne, musabaka ce, wannan ta halatta, saboda kai ba abin da ka rasa a ciki a matsayinka da ɗan takara. Amma idan da a takarar sai ka sa wani abu, wani ma ya sa wani abu, sai kuma a kwashe, kai baka ci ba, a bai wani, kamar irin abin da ake na wayoyi da kamfanoni da suke wa mutane ɗin nan a waya, ai za a ce ka aika wani abu za a caje ka kuɗi, wancan ma a caje shi, wancan ma a caje shi.
Sai a tara muku, kowa a ce ya ba da ₦10. Misali kamfanonin waya ɗin nan, ba sai ka faɗi sunan kowanne ba, kamfanonin waya kowanne, wannan waya kaza, wannan waya kaza, za su ce muku kowa ka aika text na kaza, za a cire ₦10. Ai ana yi. In aka cire ₦10 a gun wannan, aka cire ₦10 a gun wannan, a Najeriya wajen mutum miliyan 10, aka cire ₦10 10 ga kowanne, miliyan nawa aka samu? To wannan sai ka ji an zo ana cewa za a yi bonanza, wani zai ci mota, wani zai ci menene, sai a zo aka ga mutum ya ci kuɗi da yawa, sai a tai masa murna akan ya ci, bayan ko naku kuka tattara kuka bashi. Wannan sunan ta caca, haramun ce. Mun fahimci abin? Yau ba kamfanin ne ya ɗauko abin domin ya gwarzantar da mutane su sai katinsa ya ba su kyauta ba. Da shi ya wannan, to in ka ci mota ka ci, su ma sun inda haka ne mai za ai ba za su yi ba. Yawwa, da haka naku ne kuke tattarawa, sai wani daga cikin ku ya ci. Wannan sunansa caca, kamar da malamai suke fatawa akai. Allah madauki ya sauka. Amma wanda mutum wannan zai kawo a yau, kamar da na faɗa, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wani ya cinye, shine caca. Amma in wani ne daga baya daban zai sa kofi, za a ci kofin wane ko kuɗi kaza akan takara akan wani abu wanda ku masu yin abun ba ku sa komai a ciki ba, wannan ba caca ba ne. Yawwa, to mu je. Sai kuma yake cewa fa huwa kullu al-mubalagha mughalabat allati yakunu fiha iwadun min at-tarafayn, ya ce min an-nardi wash-shatranji, na kayan abin nan dara da kayan caca, su lido da ake ai akwai dara da ake yi, wannan dora wannan sarki nan, waye waye, wannan su karta da makamantansu, to su ne waɗannan. Sai ce wa kullu mughalabatin qawliyatin, da kowanne wato abin nan rinjaye ta hanyar ƙauliya ta baki, au fi'iliya ko a aikace, bi iwadin, da kuɗi da za a sa, da wani makofi da za ka sa. In an ce iwad, abin da za ka bayar a madadin wani abu. Yau za ka ba da kuɗi sannan ka ci shi, to wannan shi ake nufi. Ya ce siwa musabaqatil khayli, banda gasar rigen doki ta tseren doki, banda ita, wal ibili, da kuma abin nan raƙumi ana tserensa, wasihami, da kuma harbin kibiya. A zo a ce an sa harbin kibiya, ana koya mai samari ga yadda za su iya harbi, ko na bindiga ko makamancin wannan, a sa kaza, duk wanda ya samu target din za a bashi. Wannan ba sunansa a caca ba, musabaka ce da halatta a yi, kamar da ake musabaƙoƙin Alkur'ani. A nan ƙarƙashin wannan ne lokacin Ibn Qayyim yana magana akan wannan musabaƙoƙin a cikin littafinsa Alfurusiyatun Nabawiyya. Alfurusiyya shine magana ta doki, duk abin da ya shafi doki, hadisai ya tattara akan harkar doki, a tsere da ake da doki, yaƙi da ake da doki, tattalin doki, kayansa da komai, ya rubuta littafi a kansa dangane da yadda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To a ciki ya kawo wannan maganar tsere, ya ce wannan musabaka ta doki da tserensa, a sa wani abu wani ya ci, ya ce ba haram ba ne. Haka nan ya ce wannan ya halatta, za a iya yi don gwarzantar da yara hatta a wajen karatu, a sa su iya haddace Alkur'ani ko karatun darussan ilimi, a ce wanda ya haddace kaza za a bashi kaza, wanda ya haddace kaza za a bashi kaza. Mun fahimci wannan? Ya kawo wannan akan halaccin musabaka hatta ta Alkur'ani. Kawai dai abin da yake da kyau, masu irin harkar musabaka, in an zo irin zancen, wasu za ka ji suna ta suka, to ku masu cewa kaza bidi'a, kuma gashi nan kuna mai irin waɗannan, duk suna son amfani da irin wannan damar. Asali harka ce ta fiqh, wannan ba maganar ta aqida ba, asalinta harkar fiqh ce. Maganar haddace Alqur'ani wannan wani abu ne daban, ba ladan harfan neman Alqur'anin ake ta wannan musabaka ba. Dama asali so ake yara kasu zauna kawai haka su tashi su haddace Qur'ani. Maganar sun nemi lada ko wannan yana zuciyar kowa, shi yasa kowanne a cikin su a riƙe musu wa'azi. Ana samun gaskiya matsala ta ikhlasi a gun masu shiga harkar musabaka, wannan tsakani da Allah. Kuma yana da kyau a yi musu nasiha su ji tsoron Allah. Duk mai shiga harkar musabaka za a gan su, mutum daga an ce ya ci musabakan nan da irin alamar ganin zai taka kowa, ya fi kowa hadda Qur'ani da rena mutane, duk akwai irin waɗannan abubuwa. Kuma sannan za a ga wani hadafinsa babba shine abin da za a samu wannan ɗin nan. In kujerar haji ce dan ita zai yi, in mota za a saya masa dan ita zai yi. Musamman za ga suna ta damuwa, suna tambayar me aka sa ne bana, saboda tunanin me zai samu. Yau to wannan janibi ne na fiqihu, ba janibi ne na aqidar ya halatta a karanta Qur'ani, don ba neman lada ake ta wannan gumba. Duk ibadar da zaka yi kana neman lada, nan bid'a take tasowa. Ina fata kun fahimci wannan abu. Amma a fiqihance, kamar yadda za a ce a sa kuɗi a yi maganar doki, tseren doki, tseren wannan, to haka a wannan yake.
Da fatan mun fahimci abu. Yawwa, Allah maɗauki ya samu dace. To mu je, shi ne sai ke cewa wa kullu mughalabatin qawliyatin aw fi'liyatin bi'iwadin, ya ce siwa musabaqati al-khayli wal ibli was siham, fa innaha mubahatun. To ita wannan ta halatta, ya halatta ai likauniha mu'inatan ala al-jihadi, domin wannan suna taimakawa akan jihadi. Kamar yadda kuma zaka iya cewa ita wannan ta Qur'ani tana taimakawa akan hifzin Qur'ani. Ya taimaka tunda aka fara irin musabaƙoƙin nan, samari an samu ƙarin adadin masu hadda Qur'ani tsakani da Allah. Kowa wanda ke cikin ku zai da an bar mutane a ce ba waɗannan irin abubuwa ɗin, a ce sai mutum ya je tsangaya ya zauna gaban alaramma, ya yi ƙolo, ya yi maine, ya yi satu, ya wannan harkar ta wahala, mutane da yawa da yanzu ba su yi ba, musamman waɗanda suke haɗa abin da karatun boko. Masu karatun boko ba dama su haddace Alƙur'ani, amma wannan harkar musabaƙoƙi da aka samu, mutum zai iya haɗawa da wannan da wannan, yana wancan yana wannan. In aka samu mutum da ikhlasi to zai amfanu, ba zai ruɗu ba, ba zai wani girman kai ba, ba zai nemi duniya da abin ba. Da haka mutum ya ƙoƙari ya yi ikhlasin sa. Wannan haddar, duk lokacin da ka haddace Qur'ani ko zai maka amfani. Ba lokacin da a ce ka haddace Qur'ani gashi a kanka kuma bai maka amfani. Insha Allah zai maka, sai idan baka yi aiki da shi ba, ko kuma dama duniyar kawai ka kalla a wajen wato haddata sa, baka nemi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Zai wahala kuma mutum a ce ko ɗan sanin ikhlasi ko kaɗan babu. Za ga iya ta ƙoƙari a zauna cikin dare a ta me, a ce gaba ɗaya duk dan ya samu kyautar mota kawai zai wannan, azabar tasa za ta zama da wahala. Allah ya sauƙi, Allah ya kyauta. To mu karasa shi ne suke cewa likauniha mu'inatan alal jihadi, domin suna taimakawa akan jihadi. Falihada rukhisa fiha ko rakhasa fiha shari'u, don haka mai shari'a yayi sauƙi akan waɗannan abubuwa. To lokaci ya ƙure, akwai abubuwa dai kaɗan na fa'idoji, ba yawa insha Allah. Dan minti nawa? Ɗaya kawai. Tayyib. Musulunci ya zo mana da a samu maslaha a kau da mafsada. Duk inda yake ga abu akwai amfani a cikinsa, to musulunci yana kwadaitar da mu akan a tahsilin masalih wa dar'il mafasid. Mun ji wannan darasi ne ɗaya a cikin daga wannan wato aya ɗin, tunda an yi zancen wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, ashe kenan akwai zancen amfani, akwai zancen maslaha, mafsada. Abu na biyu daga cikin darussan wannan ayar, al-muqarana fil umuri, mutum ya riƙa jujjuya al'amura yana kwatanta su, ya gwada ya duba in ne abu kaza amfani ne zai samu ko cuta, to sai ya yi gwargwadon amfanin ko gwargwadon cutar, kuma ya gwada tsakanin wato mafsada da ita wannan maslaha. Kuma idan mutum zai yi abu har yanzu ya yi ƙoƙari ya rinjayar da ɓangaren maslaha in ita ce tafi, idan kuma mafsada ce tafi, ita ma in ya zama cewa mafsadar ta fi yawa, maslahar da za a samu a abu ba ta da yawa, to a ƙyale wannan mafsadar, abin kai da zai jawo mafsada babba, to a ƙyale shi, ko da za a ɗauki a aikata wata mafsada ce guda ɗaya ƙarama. A kun san wannan ka'idar, in akwai mafsada ƙarama wadda in aka yi ta za a samu wata maslaha, to gwanda a yi ta da abu wata maslaha babba wadda za ta jawo babbar abin da mafsada kuma. Wannan fiƙihu ne mai muhimmanci a kowane ɓangare na ilimi, a ilimin fiƙihu, ilimin aƙida, ilimin da'awa, duk yana shiga ciki. Abu na uku kuma na ƙarshe sai mu tsaya a kansa, shine mahma kathuratil manafi'u, duk yawan amfanin da za a samu na giya da caca, fa innal ithma akbaru min abin nan manafi'ihima, a zunubin da ke ciki to yafi, da kuma cutar da take ciki tafi wato wannan amfani da ake samu. Wannan a dunkule su ne 'yan kaɗan daga cikin darussan da malamai suka ambata akan wannan aya, kamar da na ambata mana wancan littafi wanda ke sanya fa'idanta da Adrarul Khamri, ya duba tafsirul Manar, da kuma da wasu tafsirai sun yi magana akan wannan abubuwa da yawa. Da fatan Allah Maɗaukaki ya tsare al'ummar mu daga giya da caca da dukkan abin da take jawowa. Allah ya taimaki samarinmu, ya kimsa musu fahimta mai kyau, ya hana su shaye-shaye, sawa'un na giya da ƙwaya da makamantansu. Allah ya tsare su, ya bar mana hankalinsu su yi mana amfani, su amfani al'umma. Allah subhanahu ta'ala ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.